Amma shi Annabi Muhammadu ta kai gare an ce zai bayyana wani wuri, shi ke zai ji ya riga mutu. Shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam da annabi ya gashi daren Isra'i, halan kahin nan bai mutu ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam amsa ya rasu, amma irin rasuwar annabawa, irin rasuwar shahidai wanda Allah subhanahu wata'ala yake kanda ku yana cewa wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku zaci mutuwa ga waɗanda aka kashe fi sabilillahi wurin ɗauka addinin Allah. To idan Annabi Muhammadu ya kawo shahidai wata martaba wadda suka yaƙi, aka ce kada a zaton masu mutuwa. To amma shi annabi baka yadda da yana halarta ba, kai ka yadda da ya mutu. Amma shi ko su ko shahidai masu ɗan bara ga Annabi Muhammadu, su ka yadda da wani tabbatar wa Qur'ani. To kada mutum ya koma tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Abinda aka kawo waɗannan matsaloli gaba ɗaya ga wasu mutane, kada a ce an ga Annabi Muhammadu ya ba da wasu ɗariƙa ko ƙadiriyya ko Tijjaniya ko naƙashbandiyya ko arusiyya, wanda waɗannan abubuwa na azkaru Allah ce fa man sha attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya kama wata hanya zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda ya ga dama. Duk duniya babu wata ɗariƙa wanda za a ce ma dole ce sai ka yi, a'a, sai dai in ka shiga ka ɗau alƙawari. To shi kuma Allah sai biyo ba da cewa faman awfa bima ahada alaihi Allah fa sawfa nutihi ajran azima. Wanda ya cika ma Allah alƙawarin da ya yi ma Allah na istighfari da salati da hailala da karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani, to Allah zai ba shi lada mai girma, ba kamar ladan goma goma ba, don wannan abu ne ka wajabta ma kanka. Shi yake kiran yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Daga cikin waɗannan ayyuka na nawafilul khairi, litikafi na ciki, kowa ya yarda da haka. Ana zuwa a yi ta karatun Qur'ani da istighfari da hailala, duka waɗannan an yadda. Amma da zarar an ce annabi ya ba da umarni a istighfari ko hailala, sai a ce a kullu bid'atin dalala, ko kuma al-yawma akmaltu lakum dinakum, an riga an kulle addini ba buƙata. To ko da aka kulle addini, in an ka buɗa sai an yi istighfari ciki, in an buɗa za a samu hailala ciki, in an buɗa za a samu salati annabi ciki. Idan mi an waje, idan mi an sabo, abinda an sabo adadi, to adadin ma ba sabo bane. Allah subhanahu wataala ya karanta da mu ga haske annabi ga Qur'ani, faman ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk mutumin da ya zo da aikin ƙwarai guda, to za a ninka mai 10. In ka zo da biyu, a baka 20. In ka zo uku, a baka 30. Haka har illa masha Allah. Sai ka ce to ka ɗauki adadin abu kaza wanda haka iyawa, ka yi ma Allah alƙawari za ka ci gaba da yi. To wannan babu illa a ciki, babu magana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wannan kamar an wautar da hankulan masu ayyukan nafiloli, wanda yin hakan bai dace ba. Mu ɗan adam muna da ayyuka na saba ma Allah da dama. To yana da kyau mu kuma mu yawaita ayyuka na nawafilul khairi, saboda innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, ayyukan ƙwarai suna kau da na banza. Don haka waliyai da suka zo ɗariƙu suka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ne suka cancanci su ga annabi. Tunda nan bayan mu babu wani ba annabi wanda zai zo, dole sai waɗanda annabi ya ma shaidu na cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To don haka magada annabawa su ne za su ganin annabawa. Kamar mutumin da bai da ko anini, kamar Shehu Ɗahiru Bauchi kan bada misali, wani ya zo ya ce mutan gida, aka zo mutumin ƙauye ne, mutumin karkara, aka shiga da shi gida, sai aka buɗe mai, sai ya ji ana cikin ɗaki, sai ana cewa wallahi ga shugaban ƙasa nan yana ba da labari. Sai ya ce wani wuri? A ce Abuja. To ga shugaban ƙasa yana ba da labari Abuja. Ce ka ji wata ƙarya ta daban. Shugaban ƙasar da Abuja ya za a gane shi nan Ƙaura? Sai ce wallahi shugaban ƙasa ne. Sai ce mai shigo bismillah, sai shigo ɗaki. Ka taɓa sanin hoto na iyasin? Sai ce mai wani ne wanga cewa ne. To gashi ne na ba da labari. To ya an kai ya shigo nan? A abinda an kai ya shigo nan, kai ma in kana da shi, kana da kuɗi, ka sayo talabijin ka kai gidanka, aka tadda janareto, aka saita area, kai ma in gobe zai labarin ƙarfe 9 na network, kai ma za ka gan shi. To kaga wanda bai da kuɗin talabijin shine matsayin karama, wanda bai da karama ta waliyai ya zai yi ga annabi?
Don haka wanda bai da karama, wanda bai da jalli na sayan talabijin, to ba shi ba ganin shugaban kasa ko kuma ya ga labarin duniya sadda aka yi su. Don mi? Don bai da jari. Waɗanda adda jari waliyai su ne da karama, su ne ga ganin annabawa da sauran waɗanda aka gani. Don haka ganin su ba matsala ba ne, ba keta doka ba ne. To ai ba a ganin mala'iki, sai mu ce ma a gaban annabi sai ji Umaru ya ce ya ga mala'ika Jibrilu. Don haka ba matsala ba ne. Sannan Imran ibn Husaini yana gida yana karatun Qur'ani, yana ganin wasu abubuwa, ya zo faɗa ma annabi ya ce mala'iku ne suke zuwa suna sauraron ka. Don haka ganin mala'iku martaba ce, matsayi ne wanda Allah ya ba, to shi ka ganin su. Wanda Allah bai ba ba, kamar mutum ne ya ji labarin an ce ai wani ya ba, ya yi kyautar 100,000, ce 100,000 akwai mamaki. A to yanzu misali wanda adda halin ba da miliyan bai za a bi mamaki balle mai ba da 100,000. Don haka ba da abu wanda adda shi shi ka ba da shi. Fa'idu shay'i la yudihi, wanda bai da abu bayan za a yi ba da shi. Kullum ila ina iyar shawar ma fihi, dukkan ƙwarya tana yayyahi da abun a cikinta. Ƙwaryar da ba a zuwa mata komi ba, ba abin da za a lalaba cikin samu. Waɗanda Allah ya ba karama suka ganin annabawa, su kuma ke ba labarin abin da Allah ya sanar da su gwargwadon hali. Allah subhanahu wata'ala ya aiko a rasulan manzo annabi Muhammadu shahidan mai halarta. Wataran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce yana mamaki ko ƴan ɗariƙa, ina mamakin ko ƴan ɗariƙa da kuka cewa kuna ganin wai Shehu Tijjani ya ga annabi har ya an so ɗariƙa ko si alƙalin ko mai kama da haka, ina kun ka samu gani ne? Sai Shehu Tijjani, sai Shehu Ibrahim ya ce mashi to dakata nan, Balarabe ne ke ce ƙwarai ku. Sai ce kana sallah? Ce ina yi. Ya ce in ka kare mi a ƙarshen sallah? Ce ta ya ce to karanta min ita in jiya. Sai ce mashi attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka. Sai ce dakata nan, ma'amantu hadibu, da wa kake magana kace assalamu alayka? Sai ya shiru. Sai ce kana da maka ce assalamu alaihi? Sai ce a'a. Sai ce to zai wanda ba ina ai mai sallama? Sai ce to yanzu kan na yarda ku ɗan ɗariƙa kuna ayyuka bisa hujja. Sai ce to duk mutumin da bai ma annabi Muhammadu sallama ga sallah bai da sallah. Duk mutumin da ya sallah bai ma annabi Muhammadu sallama ba bai da sallah. Man la yusalli alaikum la salata lahu. Duk wanda bai ce ma annabi Muhammadu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ba, bai mai sallama ta ya san yana halarci da shi ba da sallah. A fasai fir'aunu rasula, kama arsalna ila fir'auna rasulan, an aiko annabi Muhammadu kamar yadda aka aiko fir'auna zuwa kahiri fir'auna. Me ya biyo baya? Fa sai fir'aunur rasula, amma shi fir'auna ya saba manzon mu annabi Musa alaihi salamu. Fa akhadnahu, amma ba mu ƙyale shi ba, a harnahu mun kama shi ahazan wabilan, kamawa wata ke matsananciya.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Fa kaifa tattakuna, Allah subhanahu wata'ala ce ta yaya za a kiyaye ku fi duniya a nan duniya in kafartum, in kun kafirce mai yawman zuwan wata rana, ranar da ya adul wudar shiban, ranar da ka mai da yara jinjiraye shiban masu hurhura. Alwaladu sagiru, yaro ƙarami, ya shibu zai hurhura yawmal qiyamati, ranar kiyama, min shiddatil hauli, saboda tsananin tsoro, nawasil adafali tukullumai yara tajidu fiha shayba, zaka iske hurhura a cikinta. Saboda ni, saboda tashin hankalin ranar kiyama.
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Asama'u, ita sammai, waɗannan sammai da aka kallo mun faɗin za ta tattarɗe bihi dalilin wannan ranar. Ai in fidarun, ai in shiqaqun, za ta tsatsage bi zalikal yawm, a wannan ranar, li shiddati, saboda tsananin ranar. Kana wa'duhu al-yawma, kana wa'duhu al-yawma maf'ula, alƙawalin da Allah ya yi al-yawma na zuwan ranar kiyama maf'ula, abun zartawa ne, ai huwa ka'inun la mahalata, ranar kiyama za ta tabbata babu kokanto.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna hadhihi, wannan kalmomi da muka aiko mu annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, tazkiratun tunatarwa ce. Ai hadhihi suratu aw hadhihi ayatu, wannan sura ko kuma waɗannan ayoyi izatun lil halqi, wa'azi ne ga halitta. Faman sha'a tahaza, duk mutumin da ya ga dama, ittahar sabilan, ya kama hanya ila rabbihi, zuwa ga Allah, shine dariqan bil imani, hanya ta gazgatawa. Duk dare gaba ɗaya illa qalilan, sai ɗan kaɗan. Nazalar tasisu, sai ka saukar da keɓancewa ba da zalika, bayan haka aka ce faman sha'at haza, shi kuma wannan an buɗe gando ga sauran al'umma. Duk wanda ka sanya bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin a'malul hayy, to yana da dama ya tashi ya kama daidai iko nai, daidai dama tai. Faman kassara kusira lahu, faman qallala qullila lahu, wanda ya baita da yawa a yi mashi da yawa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sahabbai ne sun haɗu a gidan Ibn Mas'ud, sai suka shawara suka ce ayyukan annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da iyakai yawa. Na farko gashi annabin Allah, na biyu Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Shawara sun yi ta, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kira mashi kowa da kowa shigo masallaci. Bayan kowa ya shigo sai ce labari ya isko ni cewa kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, to amma ni ku sani, lakin ni usalli wa asumu, ina sallah kuma ina azumi, wa atazawwaju nisa, kuma ina auren mata. Faman ragiba an sunnati falaysa minni, duk mutumin da ya kamar sunnata ya ce zai yanke mazakuta ta ko kuma ya saki mata ta, falaysa minni, ni annabi Muhammadu ba mu tare da shi. Don haka saddidu wa qaribu, kowa ya daidaita kai ne bisa hanya ta ƙwarai. Wa qaribu, ku kusanci Allah daidai ikon ku. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora ma rai sai dai iko, daidai ikonta. Don haka kada mutum ya ce zai dora ma kai ne ibada ko nafila ko su ayyuka waɗanda suka fi ƙarfi ne. To idan mutum ya yi haka, ba haka aka buƙata ba. Inna li nafsika alayka haqqan, ranka tana da haƙƙi gare ka. Don haka farko da haka tausasa ma ranka. Sannan iyalanka suna da haƙƙi da kai, su ma ka ƴan masu nasu haƙƙi. Sannan jama'arka suna da nasu haƙƙi gare ka, su ma ka ba su nasu haƙƙi. Idan ka tare ɓangare guda, to ka tauye sauran waɗancan haƙƙoƙan, ba ka ba su nasu haƙƙoƙa ba. Wurin gyaran doro an kare waya. Don haka duk haƙƙoƙan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma ɗan adam, to ya tsaya ya daidai iko ne. Idan mutum ya kasa, sai Allah cika musu saura.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Inna rabbaka ya rasulullahi
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
inna rabbaka Inna rabbaka ya rasulullahi, Ubangijinka ya alamu yana sane da annaka taqumu, kana qiyamul layl, kana tsayuwar dare, anne min sulusayil layl, mai kusantawa daga kashi biyu cikin uku, wa nisfihi, wata rana kana tsayuwa rabin dare, wasu nisfihi, wata rana kana ɗaukar ɗaya bisa uku, Alima Allahu qiyamal Mustafa, Allah ya sanar da annabi yana sanar da yana qiyamul layl fi aksar layali, a cikin mahi yawan dararen shi, taratan nisful layl, wani lokaci ya raba dare biyu, wa taratan sulusul layl, wani lokaci kuma ɗaya bisa ukun dare. Wa da'ifatun min alladhina ma'aka, wasu jama'a wani ayari da waɗanda suke tare da kai su ma suna yin wannan qiyamul layl, irin sayyidi Usmanu masu qiyamul layli da Qur'ani duk dare. Wallahu Allah yuqaddiru layla, Allah shine mai kididdigewar dare wannan hara da rana. Alima Allah yana sane da Allah tusu ba za ku kididdige tsayuwa ba na Allah da dukkan dare kulli dukka, walakin yasulul qiyam, amma qiyamul layl tana tabbata bi qiyami ba'dihi inda an tsaya wani sashi, wa qiyamu jami'ihi, tsayuwa dukkan dare rubbama ya shukku, sau da yawa yakan wuyatar alaikum gare ku. Inna lin nafsi alayka haqqan, kai ranka tana da haƙƙi gare ka, wa li ahlika alayka haqqan, kuma iyalinka suna da haƙƙi gare ka. Idan ka tare masallaci gaba ɗaya ka tare iyali. Idan ka tare wurin iyali gaba ɗaya ko wani harkar duniya, ita kuma ranka ka tawaye ta baka mata nata haƙƙi ba. Fataba alaikum, to Allah ya dawo da ku ila tafifi zuwa sauƙi. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku karanta izibbanku na alqur'ani fi salati, a cikin sallah, bi an tusallu ma tayassara, a sallaci abin da ya sawwaka, walau raka'ataini, ko da raka'a biyu ce, qiyamul layli, daga na tsayuwar dare. Minhum man yaqumu al-layla, daga cikin sahabbai akwai mai tsayawa duk daren baki ɗaya. Minhum man yaqumu nisfal layl, daga cikin su akwai mai tsayawa rabin dare. Minhum man yaqumu sulusal layl, akwai mai kasa dare uku ya ɗauke shi guda. Walakin sai dai ya suduku a qiyamul layl tana tabbata hatta bi raka'atayn, ko da da raka'a biyu, qabla shafi, gabanin wutri, gabanin shafa'i wal wutri da wutri. Wa yasduqu bil julusi, kai qiyamul layl yana tabbata bil julusi, da zama na karanta istighfari ko karatun Qur'ani ko hailala, qabla tulu'il fajr, gabanin kullu al-fajr. Tantaziru salatu subhi, a ƙarshe ne a jira sallah asuba. In aluma ta yassara, ku yi abin da ya sawwaka. Alima an sai kunu minkum marde, Allah wa yana sanin ku a ne ɗan adam. Yau in ana lahiya, gobe ba a lahiya. Allah yana sanar da sai kunu minkum marde, akwai ran da wasu ku ba su lahiya. Ya habisuhumul marad, rashin lahiya za ta kange su. Wa aharuna, wasu ku kuma yadribuna fil ardi, za su shiga halin tafiya anguwa. Yabtaguna min fadlillahi, za su je neman farla ga Allah. Wa ba'dun nasi yusafiruna talabin rizqi, akwai masu tana neman abinci. Wa aharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu ku kuma za su kiya za su wurin yaƙi ɗauka addinin Allah. Ba'dun nasi, sashen mutane
بعض الناس يشتغلون بالجهاد،
za su shagaltu da yaƙi.
قدمت التجارة على الجهاد.
Ƙuddimat tijaratu, an gabatar da fatauci alal jihadi, bisa kan yaƙi.
فقال الرسول صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
وسلم: إن كل أحد
ay fa Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kula, annabi yana cewa
إن كل أحد منكم،
inna kulla ahadin minkum yujarribu sababan, kowane ku ina umarta ta ya jarabta wata hanya wanda zai samu abinci.
نعم، يجد به الرزق، وهو جرب أن الرزق في
Wa huwa jarraba shi, wa huwa jarraba shi annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne jarraba, ya jarabta tashi hanya cewa shi nasu arziki fi zilli ruhi, yana nan ƙarƙashin inuwan mashi, ma'ana fi safi, ƙarƙashin takobi.
أن رزقه في سيفه. الجهاد.
Shine yaƙi.
الجهاد هو حرفة المصطفى صلى الله عليه وسلم،
Shi yaƙi hirfatul mustafa, shi asana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
هو أفضل الحرف.
Shi ko yaƙi shine afdalul hirabi, shine mafi girman sana'a.
وبعد الجهاد التجارة.
Bayan yaƙi sannan at-tijaratu, fatauci.
تجارة حرفة أبو بكر.
Yana daga abin da nan tarihi da ya gabata cewa zamanin malam aka umarci da Zakir Iliya ya yi sana'a koda ta kayan miya. Wannan kalma cewa ya yi sana'a koda ta kayan miya, to sai bai ɗau mataki na yin sana'a ba. Sai Alhaji Zakir Balele, Allah ji ƙanin, sai ya ɗauki wannan sana'a ta kayan miya. Cikin ƙaramin lokaci Allah ya ƙaddari wannan sana'a ta ɗauke shi har ya koma ga Allah subhanahu wata'ala cikin rufin asiri. Don haka ita sana'a ana ƙarƙarin kowane mutum ya san hanyar da zai bi ta neman abinci. In dai Allah ya baka dama. Don annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuhillul mas'alatu fi mirratin sawiyya. Bara bai kamata ga dukkan ma'abucin ƙarhi lafiyayye.
Amma idan kana da alaƙa, to wannan alaƙa ba illa ba ce ka ci ƙarƙashinta. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya jarraba tashi hanya cewa yaƙi shine sana'a ta sallallahu alaihi wasallam.
التجارة حرفة المصطفى صلى الله عليه وسلم.
A ita muka.
التجارة حرفة أبي بكر.
A saye da sayarwa shine sana'a Abubakar.
وعمر.
Da Sayyidi Umaru.
وعثمان.
Da Sayyidi Usmanu.
وأغنياء الصحابة.
Da mawadatan sahabbai irin su Abdurrahman dan Auf.
وتسعة أعشار
Ka taƙaice dai arziki ya kasa shi 10, to kashi 9 yana da cikin saye da sayarwa.
من البيع والشراء.
Sauran kaso guda na arziki shine an tura ga ayyuka na hannu da ayyukan ma'aikatu da kamfuna, duk inda aka ce na albashi ne ko na kwadago, to yana nan cikin kashin guda. Amma kashi 9 na arziki duka yana cikin saye da sayarwa. Don haka ya Allah ba mutum suna cikin saye da sayarwa, sai ga cikin ƙaramin lokaci ya zama duniya.
والرسول صلى الله عليه وسلم يقول:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa
من جلب سلعة مفقودة
wanda ya sil'atan, wanda ya jawo sana'a mafqudatan wadda babu, ila ardin zuwa wata ƙasa ko wani gari, ya sai da wannan sana'a bisir yaumiha, da farashin da ya yi daidai da yininta.
إلى الأرض وباعها بسعر يوم، أين نظر بكم؟
A yi nazara bikam, ya diba nawa ya sauta, bikam ishtiraha, ya diba nawa ya sauta, sarrafa fi naqaliha, nawa ya kashe kuɗin lebarori da mota, a wani Allah ribahan ushura ma mashtara, sannan ya sa 1 bisa 10 na riba abin da ya sau.
وبكم وكم صرفها إلى هنا، فهذا بيع يومه،
To shi yake kira kuɗin farashin wannan lokaci. Wai abin da an nace, abin da an ma'ana, idan ka sayo sana'a sai kashe, to ka ɗauko ta da Kano ₦100 kaza ko dubu kaza, sannan ka biya lebarori kaza, an biya rabano kaza, duk wani na sallama da ɗan kamisho an biya kaza, kuɗin sun kama kaza, sai an kai kasa an ka rarraba kuɗin sun kama kaza gaba ɗaya. So sai aka kasa kuɗin sana'a kasa 10, in ka ɗora kashi ɗai to baka wuce gona da iri ba. Shi ake kira samana yaumi, kuɗin daidai da lokaci.
سعر يومه
A shi ne sirri yaumi, farashin lokaci.
يكون بمنزلة الشهداء.
Abi.
يكون بمنزلة الشهداء.